A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar manya-manyan sojojin ƙasar Amerika sun gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan kai hari ƙasar Iran. Sannan kuma za ku yi cewar ƙasar Turkiyya ta taimaki ƙasar Iran akan yaƙar wasu 'yan ta'adda da suka shigo cikin ƙasar Iran ɗin. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yayin da ma'aikatar tsaron ƙasar Amerika ta fitar da wuraren da za a kai wa hari a cikin ƙasar Iran, wato ma'aikatar tsaron ƙasar Amerika ta fitar ta tsara wuraren da za a kai wa hari a cikin sassan ƙasar Iran ɗin, daga ciki har da wato manya-manyan wuraren sojojin ƙasar Iran ɗin. Sai dai a kuma ƙasar Iran ɗin inda zanga-zangar take ci gaba da wato faruwa, ƙasar Amerikan, shugaban ƙasar Amerikan dai yana tunanin ba da umarnin kai hari zuwa ƙasar Iran. Sai dai wato manya-manyan sojojin ƙasar Amerikan sun bayyana cewar wato shugaban ƙasar Amerika ya dakata, wato a ɗan ƙara musu lokaci domin kai harin wato ƙasar Iran ɗin. Inda manya-manyan kwamandan sojojin suka bayyana cewar a yanzu haka ya kamata a ce sun kafa base-base wato na sojoji, sannan kuma sun kafa wato makaman kariyar sararin samaniya a gurare da dama, domin kuwa wato martanin ƙasar Iran ba mai sauƙi ba ne. Sun bayyana cewar matuƙar kuwa aka yi haka, wato aka kai hari ƙasar Iran, to fa martanin ƙasar Iran za ta ɗauki matakin mayar da martani ne da gaggawa, inda suka bayyana cewar amma wato kafa base-base wato da makaman kariyar sararin samaniya a wasu yankunan zai rage wato ƙarfin wato kai harin zuwa ƙasar Amerika. Sojojin sun bayyana cewar shugaban ƙasar Amerika ya ƙara musu lokaci, domin kuwa suna nan suna wato ci gaba da shirye-shiryen yadda za a yi siga sun kafa wato gurare a wato base-base ɗinsu a wato Gabas ta Tsakiya da dama. Ita kuwa martanin ƙasar Iran ɗin ta bakin wato ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin Abbas Araghchi ya bayyana cewar wato a yanzu haka duk ƙasar da ta yi kuskuren kawo musu hari, to fa za su ɗauki matakin mayar da martani. Ya bayyana cewar wato ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila sun taka muhimmiyar rawa wato a wajen yin zanga-zangar, inda wato shugaban ya bayyana cewar a yanzu haka duk mutumin da ya huro wuta cikin ƙasar Iran, ya bayyana cewar wato insha Allahu shi za ta cinye, domin kuwa babu yanda 'yan zanga-zangar nan za su yi, dole a ƙarshe dai su dakata da wannan zanga-zangar. Kuma ya bayyana cewar insha Allahu ba za su taɓa yin nasara ba. Ya bayyana ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila a matsayin wato waɗanda suke hura wutar rikicin ƙasar Iran ɗin, inda wato Abbas Araghchi ya bayyana cewar a yanzu haka suna nan suna ci gaba da wato ƙoƙarin daƙile wannan zanga-zangar da ake fama da ita. Shugaban ƙasar Turkiyya Erdogan ya bayyana cewar sun taimaki ƙasar Iran a 'yan kwanakin nan, inda wato sun taimake su ne a yayin da za a kai musu wani mummunan hari. Ya bayyana cewar wato waɗansu mahara sun taso daga ƙasar Iraki sun nufo zuwa ƙasar Iran, inda ƙungiyoyi wato ƙungiyoyi ne nan manya-manya, inda ya bayyana cewar ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila su suke goyon bayan waɗannan mahara. Sun taso ne tun daga ƙasar Iraki sun shigo har zuwa ƙasar Iran. Jami'an leƙen ƙasar Turkiyya kuwa suka samu bayanai akan waɗannan wato 'yan ta'adda, inda suka yi saurin wato gayawa jami'an leƙen asirin ƙasar Iran wato IRGC. Dandanan kuwa jami'an leƙen ƙasar Iran ɗin wato IRGC ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ɗauki mataki domin kai hari zuwa gungun waɗannan 'yan ta'addan, inda wato waɗannan 'yan ta'addan dai sun yi niyyar su shigo cikin ƙasar Iran domin tada tarzoma da kuma wato naɗar bayanan sirri har ma da kai wasu munanan hare-hare. Su kuwa jami'an leƙen asirin ƙasar Turkiyya suna nan suna ci gaba da wato bibiyar waɗannan Kurdawa har lokacin da wato jami'an ƙasar Iran suka fatattaki waɗannan Kurdawan, inda suka bayyana bidiyon ga wato abubuwan da ya faru. Can kuwa a bayanan ƙungiyar waɗannan 'yan ta'addan sun bayyana cewar an samu mummunar arangamar da ta yi ajalin wato waɗansu mutanensu, inda suka bayyana cewar wato ƙasar Iran ta ɗauki matakin kai musu hari har ta kashe waɗansu da dama, sannan kuma ta ɗauki matakin kai hari a kwanakin baya har izuwa ƙasar Iran ɗin. Ita kuwa ƙasar wato Turkiyya ta bayyana nasarar ne ƙarara, inda ta bayyana cewar a yanzu haka ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Iran suna taimakar juna wajen ba da bayanan sirri, musamman akan harkar tsaro. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.